Naqra'uhu, ba za mu yi imani ba ko kawo sama sai ka zo daga littafi muna kallo fa mu karanta shi. Sai Allah ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Sun kirkiro kaza, sun kirkiro kaza. Ina fatan fahimta. To shine sai Allah yake masa madani har yau kullum yakan faɗa masa haka cewa wasu ka ce wa qalu, suka ce laula ta'tina bi ayatin min rabbi, laula ya'tina bi ayatin min rabbi, me yasa bai zo mana da aya ba? Ma'ana bai zo da karama da mu'ujizoji ba daga ubangijinsa, ya saukan mana da ni'ima, ko kuma irin waɗancan tambayoyi da suka masa cewa ya zo da gida, ya zo da mala'iku, ga sanan kala kala ko. Sai Allah ce to in haka ne, aya ce ke sa a imani, ma'ana mu'ujiza. To in dai mu'ujiza ce ke sa imani, ai wasu annabawan sun zo da mu'ujizojin, me yasa ba ku musulunta ba? Kun gane ai. Shine Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi sufil ula, hujjoji na littafan da suka gabata na farko ba su zo masu da ba su zo masu ba ne, ba su riƙe su ba. Me yasa ba su yi addinin Yahudawa ko Kiristoci ba, tunda Annabi Musa ya zo da mene mu'ujizoji, Annabi Isa ya zo da mu'ujizoji, me yasa ba su musulunta ba, ba su yi wancan addinin ba? Ashe kenan hujjojin da suke ake kawo ba su ke sa su musulunta ba. Ashe wannan ƙarya ce ta mene, wato magana ce ta ƙarya kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka tambayar hujja ba tambaya ce cewa ta e in an kawo za su yadda ba, tambaya ce ta ƙure. Wai in ya kasa yi sai a ce eh in gani ƙaryar banza, mun ce zo da shi ya kasa. Kun gane abin ko? Ƙaryar banza. Sai mutum mun ce maka wai malam an ce wai wando ɗin nan in ya wuce idan sawu ta za a tafi. To amma malam akwai wani dalili ne akan haka? Sai ka ce mashi ai akwai hadisi, annabi ya ce gashi gashi ma asfala bina kabina na fafin nari. Sai ce to amma to eh na ji wannan hadisin malam, to amma ana gabata malam baka ganin shi wannan yana dalili da can su sahara ce, ƙura na ɗiban kaza da kaza, mu kuma da muke tafi akan tiles. Ko kula da wani abu? Ashe ba hujjar dama yake nema ba. So yake in kace ba eh ba hadisi, amma malam suka ce to ka gani shikenan kawai shikenan.
Wannan kwanan nan an yi na takalmi a ɗaya masallacin manzon Allah ba kan ba tiles ba.
To kaji yake ba misali cewa malam ce an yi takalmi, sallah takalmi da muke a masallacin mu. Mu ka san masallacin mu na Albani mun sa kafin mai tsada, amma muna sallah takalmi akai saboda mun kanta da ku ai ko a cikin Qurtubi, ko ba haka ba? Yawwa. To sai wani yake cewa wai masallaci ana babu carpet. To Allah ya tsine wa carpet da ta aiki da hadisin manzon Allah, Allah ya tsine mata wannan carpet din. Ina fatan fahimta. Wato aka ce la ya'riful islamu man la ya'riful jahiliya, wanda bai san gwagwarmayar da aka yi ba ba zai san addinin musulunci da ya kamata ba. Wayannan sunnoni da hadisan nan mu da aka yi gwagwarmayar da mu, shi yasa muna ganin kimar wannan sunnoni din, ba ma sassauci akai. Sanda Malam Albani zo yana karantar da mu wannan, mun shiga masallatan mutane da sallah takalmi, an ringa fafatawa akai. Ina fatan fahimta. To amma yan bana bakwai yanzu da suka ji zaƙin salafiya, kowa ya zama ɗan salafiya yanzu ba wata hayaniya, shi za su ke ganin to a sassauta a ce kaza ma an yi saɓani, kaza ma an yi saɓani, ko lokaci ya wuce. To in ba wata suna lokacin ta wuce yanzu. To in koma ka abu shine cewa za ga mutane suna tambaya hujja, in an kawo masu hujja kuma fa sai zan ba santa suke yi ba. Ashe ƙarya ne dama da ake, kamar da Allah ke fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah shi kiyaye. So Allah sai ce walau ahadanna ahlaknahum bi azabi min qablihi, da a ce mu ɗin nan mun halakar da su, wato wannan Qurayshawa din, bi azabi min qabli, da wata azaba kafin zuwan Alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Laqalu, dan aka tashi kiyama sai su ce laula arsalta ilaina rasulan, ya Allah me yasa baka aiko mu dan sako ba, mu san abin da kake so, mu san abin da baka so. Ko kun gane? Da kafin zuwan manzon Allah, Allah sai wafin din sai halakar da su, sai aka yi tashin kiyama, sai aka ɗebe za a kauta, me za su ce? Haba ya Allah, ai da ka aiko mana dan aike ya ce mu daina shirka, mu daina bid'a, mu daina sabo, amma baka aiko mu dan aike ba. Kun ban abun? Allah na gaya mana cewa inda an mahalaka an je lahira, hujja da su makale mata kenan.
To amma yanzu abin za su kafa hujja da shi a lahira shine Allah ya aiko da magashi a nan duniya cewa to ga ɗan saƙon a aiko maku, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kun banci abin? Laqalu laula arsalta ila rasulan, sai ce da ka aiko ma dan aike, fanattabi'a ayatika, da sai mu bi ayoyin da ka saukar mana, min qabli an nazilla, kafin mu kaskanta, inji su kafarai kenan, wa nakhaza, kafin ko mu tozarta. Alkhizu shine taɓewa, azzullu kuma shine kaskanci. Amma wannan hujja din Allah ya yanke masa ita. Ina fatan fahimta. Allah ya mene? Ya aiko annabawa, summa arsalna rusulana tatran, mun aiko da annabi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, ga sanan annabawa. Ina fatan fahimta. A wata Allah kuma ce li Allah ya kuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko annabawa dan ka aje lahira dan adam ce na da wata hujja bayan kuma ga manzanni an aiko masa. Dan haka duk wanda ya rayu daga lokacin da Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshen duniya baya da wata hujja a ranar kiyama, domin saƙo ya ya isa gare shi. Allahumma in akwai yankin ƙasashen duniya da gaba ɗaya ba su da labarin musulunci, kuma za a iya samu a duniyar nan gaba ɗaya ba su labarin Annabi Muhammad ba, ba su labarin annabawa ba, su labarin Qur'ani ba, to wannan sai a ce da su sun zama ahlul fatara, wanda saƙo bai ishe shi ba. To su wa'annan ran lahira akwai su da Allah zai da su. Allah zai tashe su ne ran kiyama. In ya tashe su a wannan lokacin, to sai Allah masa jarabawa, sai ce ku kama hanya ku tafi wuta. A buɗe wutar su hanga, wasu sai su kama kawai gararan kawai su tunkaru wuta za su tafi. Sai sun je sai Allah ce ku dakata. Wasu kuma sai tun suka aka tafi sai su ce kai, gaskiya su ba shiga wuta ba. To shine sai Allah sai dawo da wancan suka kama hanya, sai ya ce ku koma ku shiga aljanna, domin ko a duniya da an aiko muku haka za ku yi biyayya, ku kuma da kuka cije a nan, to ko da an kona ba ku biyayya ba, sai a kaɗa su shige wuta. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka za su yi kuka cewa to wai da aiko masa annaba kafin lokacin nan. Allah samu dace. A annabi ya tabbata, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, Muslim, annabi ke cewa babu wani annabi, ma min nabin illa qad utiya min al-ayati ma amana ala mithli al-bashar. Ba wani annabi face sai da Allah ya bashi aya, ya bashi mu'jiza wadda mutane za su imani da shi. Sai annabi ya ce amma wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya. Ni kuma manzon Allah sai ce ni tawa mu'jizar da aka bani, ai da aka bani shine wahayi da aka yi min, shine alqur'ani. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawmal qiyama. Annabi ce ina fatan zama kuma na fi kowa mabiya na kiyama. Don haka wannan qur'ani da muke karatu shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wani annabi da ya taba samun mu'jiza wadda ta kai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba ba shi sanda ba, ba ba shi taguwa ba, amma an ba shi qur'ani, wanda qur'ani har yau nutso ake yi na ilmomi, ana fito da gwalagwalai, ilmin addini, ilmin rayuwa, ilmin siyasa, ilmin komai. Har yanzu ba ɗiba ake kawai ba a gama ba. Kun fahimci abin ko? Za ga mutum bai san ƙur'ani ba, bai iya larabci ba, ana kanta mai ƙur'ani na dukan zuciya da yana kuka. Ga sunan da yawa muna gani a duniya. Wannan dai na ga cin mu'jizar alƙur'ani. Da an ɗauka, mutum ya ɗauka ya fara aiki da shi, in da fuskar shi baƙa ce sai ga ta yi haske, in zuciyar shi baƙa ce ga ta yi haske. Duk mu'jiza kai gashi na alkhairi, Allah kaɗai san iyakarsa. Allah ya ce qul kullum mutarabbisun, to kace da su dukka da ni da ku dukkan masu tsimayi ne, masu saurare ne. Fatarabbasu, da haka ku Qurayshawa ku saurare, ku jira ku gani. Fasata'lamuna man ashabu sirati, da sannu za ku san su waye suke kan hanya ta gari. Fasata'lamuna man ashabu sirat, sannu za ku san su waye kan hanya ta gari, as-sawi, wanda ke miƙaƙƙiya, wanda ke akan daidai. Wa man hitada, da sannu za a san waye ya shiri tsakanin mu da ku. Mu da muka ba abin da Allah ya ce mu ne akan hanya, ko ku kuma da kuka kan gari ran kiyama, da sannu za ku san wannan abin insha Allah ta'ala. A guje kuma shine ƙarshen wannan aya, kuma ƙarshen wannan sura kenan. Mun zo ƙarshen tan Allah za mu kwana a nan. Alhamdulillah, muna godiya da Allah ya ba mu dama a wannan azumin mun gama wannan aya. Dan jin aya ta kai 100 da nawa ne ma? Da 35 ko?
To kaga duk sulo ɗin da ake tafiya ɗan ɗiba fa aya 135, ai an ɗan mora. Kamar da muka ce, insha Allah bayan sallah za mu samu rana da za a cikin ranakun karatu, aƙalla a sati 2 ko duk wata, ko kuma dai a san da za a yi dole a ratsa tafsirin Alƙur'ani ana yi, ana karatun wannan na littafin Riyadu Sal da wancan kuma ana tafsiri shi ma, dan bai kamata ce alaƙar mu da Ƙur'ani sai wata wata ba. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Ko ƙarshen wata ce an ware wasu kwanaki guda biyu, uku ko a zuwa yi tafsiri. Allah samu dace. To abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure ko muka faɗa ba daidai ba ko ganganci, Allah dan rahamaka da afuwarka Allah ka yafe mana. Allah, duk abin da muka karanta cikin karatun nan, Allah ka amfana mu da mu da shi. Abin da muka gane, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu, ka ba mu ikon aiki da shi. Allah, duk alkhairan da ka tattala ga masu son Qur'ani da son aiki da Qur'ani, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, duk wani sharri da ke cikin waɗanda suka saba Qur'ani, Allah ka raba mu da wannan sharri ya Allah. Allah ka da fuskokin mu aljanna firdausi. Allah, muna da buƙatu a gare ka, muna roƙonka dare da rana. Allah, duk buƙatun mu Allah ka biya mana. Allah, kai mai arziki ne kuma mawadaci mai badawa dare da rana. Ba a tambaya ba ka bayar, gashi muna tambayar ka ya Allah. Allah ka ba mu abin da muke nema. Duk wanda ke da buƙata, Allah ka ba mu buƙatun mu ya Allah. Masu matsaloli cikin mu, Allah ka yaye mana matsalolin mu gaba ɗaya. Allah ka zauna da mu lafiya a gidajen auren mu ya Allah. Masu auren, Allah ka zauna da su lafiya. Waɗanda ba su da shi kuma, Allah ka kawo musu nagari. Allah, waɗanda ba su da shi, Allah kawo musu nagari, ka ba su haƙuri zama da juriya a gidajensu ya Allah. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya, ka sa albarka cikin abin da ka ba su, ka sauƙaƙe masu haihuwa. Waɗanda ba su da shi kuma suna neman haihuwa kuma, Allah ka sani, Allah ka ba su. Allah ka ba su haihuwa, ka ba su ra'a na gari ya Allah. Wannan makaranta tamu wadda Malam Albani gina, ya Allah ka tsare mana ita. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka tsare ta da tsarewarka ya Allah. Manufofin da ya sa malam ya kashe rayuwar shi a wannan makaranta, Allah ka sani ya Allah. Allah, mu da muke gudanar da makarantar da jagoranci da karantawa, Allah ka nuna mana haƙiƙan wannan manufofi ɗin. Allah ka datar da mu da gudanuwa akan wa'annan manufofi ɗin. Allah ka tsare ta da tsarewarka ya Allah. Allah ka tsare ta da tsarewarka, ba tsarewa mutane ba. Allah ka tsare ta ya Allah, ka ɗaukaka wannan makaranta. Allah ka jagoranci shugabannin makaranta zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi ya Allah. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu ya Allah, da dukkanin musulmi tun daga zamanin Annabi Adam har na ƙarshe. Allah ka ji dukkan musulmi ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Ya Allah, masu neman addu'a, masu aikowa da cewa sashin addu'a, mu dai ba komai ba ne, Allah ka sani. Suna sa fatan alkhairi gare mu, Allah ka biya masu bukatunsu. Masu taimako, ko da ke akwai addu'a ta musamman gobe ga wanda suka dinga taimakawa a wannan masallaci namu, masu kawo abinci, masu kawo fiyo wata ne da kunun zaki da su zoɓo ne, duk akwai addu'a za a musu gobe insha Allah. Amma mutum yanzu Allah muna roƙonsa, Allah ka saka masa alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.